Sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, ma'abucin mulki. Dukkan mulki da isa da cika da buwaya sun tattara ga Allah maɗaukakin sarki, shi kaɗai a su. In ka ga ya baka ya ɗan kwantalo ya ɗan maka, to ka ci more shi, ka ci gaje shi, ka tanadi zuwa lahira, ka tanadi gidanka kyakkyawa na lahira da shi. In kuma ka ruɗu da duniya, kuma ruwanka tun a wannan masauki na farko wanda ake ce barzakh za ka fara ji, domin a nan cikin gabari ba abokin zaman mutum sai aikinsa. Tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu, annabinmu, manzon ubangijin rahama, mai suna abin yabo, tsira da aminci su tabbata a gare shi da jama'ar gidansa da annan na zagaye da shi, suna abokanan zamansa masu girma, da dukkan wanda ya biyo bayansu, ya bi tafarkinsu, ya bi koyarwarsu, kuma ya shirya da shirya ta shirya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa musulmi, ko kun san kabari, kun san duhunsa, kun san kewar da a ciki da kuncinsa ga wanda zai yi ma kunci, da tsananinsa da wanda zai yi ma tsanani, ko kun san tsorace-tsoracen da a cikin kabarin, yan uwa? Hakika zaman kabari an tanade shi gare mu kamar yadda an ka tanade shi ga wasu. Muna gani ga ana ta tahiya, ana ta tahiya. Hakika ba makawa mu ma za ta zo gare mu, sai dai lokaci bai yi ba, sai dai in lokaci bai yi ba. Don uwa, ko kuna tuna abokananku, masoyanku waɗanda suka barku suka shiga kabari, suna nan ciki kwanci. Yan uwa, suna nan ciki kwanci. Sai aikin mutum wanda ya yi a nan duniya shi ne zai zama abokin zamanka. In ka tafi da kyakkyawan aiki wanda yake shi ne ka ba da ƙarfi gare shi, shi kai ba da rinjaye ga aikata shi, to shi zai zama abokin zamanka a cikin kabarinka, kuma zai zama dalili na a buɗo maka tagogi na rahama suna zuwa gare ka. In kuma ka tafi da akasin shi, ya zambillah, to kuma shi zai zama abokin zamanka a cikin kabari, kuma za a buɗo maka tagogi na sakamakon masu wannan mugun aiki zuwa a cikin kabarin nan naka har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Ɗan uwa, ko kuna tunawa nan ɗan uwanku da suka shiga wannan wuri da abokanan zamanku da masoyanku suna nan ciki kwance, sun bar rayuwa ta nan duniya wadda muke, sun bar abintayyansu da abinshansu, suna nan kwance cikin ƙasa, sun bar rayuwa irin ta mutuntaka, sun koma rayuwa ta kewa, kaɗaita, wato suna nan kwance, mutuwa ta riƙe su ba su ankara ba, suna nan zaune cikin kaburbura bayan rayuwa ta jin daɗi. Ɗan uwa, a wata hikaya ta Sayyidina Usman bin Affan, wanda bawan sai ya kawo na cewa lalle idan aka yi rasuwa, Sayyidina Usman bin Affan zai tsaya bakin kabari ya ta kuka har sai gemanyan ta jike. Aka tambaye shi me yasa, gashi yana tuna aljanna kuma yana tuna akwai wuta, sai ya yi kuka, bai yi kuka ba, amma yana kuka in ya zauna ga bakin kabari. To shi ne yake bayani akan hadisi, yana cewa lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa lalle shi kabari farkon masaukin lahira. In ka tsira a cikin kabarinka, to dukkan abin da zai zo bayan zaman kabarin nan to mai sauƙi ne. Idan an ka same ka ka tafi lafiya, sai kyakkyawan aikin ka da kake tare da shi a cikin kabari, to duk abin da zai zo baya, irin ƙetare sirati, irin watso takardu ka kama, irin hisabi da sauransu, duk abin da zai biyo bayan kwanciyar kabarin nan to mai sauƙi. Irin tsayuwar dai farko ta tsayuwar nan ta tsayuwar yinin alkiyama nan, wannan shi ma ba ƙaramin al'amari ba ne, ba ƙaramin tsoro ba ne.
A cikin tsayuwan nan ba. Don za an kwatanta wannan yini, Allah maɗaukin sarki a wata aya kwatanta shi da shekara 50,000, 50,000 kenan ko tsawon yinin nan. To don haka ka dubi ko dai ko ba komi a ce ka yi tsaye nan wuri guda, ku yi tsaye kamar tsaye kamar an sa kibo cikin kwari shekara 50,000, ai ba ƙaramar fitina ba ce. Bare firgicin da ake tattare da shi, bare aikace ayyukan da aka yi, kana nan tare da kayanka, duk abin da ka ɗauka, duk abin da ka san ka aikata wanda aka rubuta, wanda Allah ya yaye maka tun nan duniya aka shafe ba, to yana nan tare da kai, an naɗe maka takardun ayyukan ka suna nan tare da kai. To kaga ashe wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, ya kamata mu yi tunani na zama a cikin kaburburan. Wannan hadisi yana magana da cewa babu wani masauki ko wani wurin duba ko abin tunani ille kabari ya yi shi zama abin firgici. Ɗan uwa, mun tun farkon huɗubar mu mun haɗu cewa shi kabari da zai farkon masaukin lahira. To amma idan ka samu kyakkyawan zama a cikin kabarinka, shine Sayyidina Usman yake cewa duk abin da zai biyo bayan shi mai sauƙi. Shi kuma Hassan Basri, Allah ya ji kansa, idan ya halarci jana'iza zai zauna shi ma a bakin kabari yana magana akan kabari, cewa wannan lallai babu makawa ga wannan, babu makawa, kowa sai ya zauna a cikin wannan wurin. Don haka ya kamata mu yi ƙoƙari kamin shigowa wannan wuri, domin lalle ba makawa ga kabari yana nan kuma sai kowa ya halarce shi. To ka ji tsoron ranar da aka sa ka cikin shi aka turbuɗe. To don haka ka yi aiki kyakkyawa domin zama a cikin shi. Ya kai ma abocin zama cikin kabari, miyar ɗinka ko wasu kayan marmarinka da kake ajiyewa cikin firizanka da na gida da na mota da na ofis, ko suturorinka akwati-akwati daban-daban. Akwai suturori wanda ake sa lokacin zafi da kuma lokacin sanyi, kowane lokaci yana da irin suturar da ake sa a fili. Don tunanin zama cikin kabari, farkon masaukin lahira, da kuma tunanin zuwa lahira gabaki ɗayansa gaba ɗaya. Ɗan uwa musulmi, da yawa azzalumi ɗan ta'adda zai ta zaluncin su, zai ta ta'addancin shi, yana cikin haka kuma da lokaci ya yi mutuwa za ta masu ba shi kariya su ɗauke shi. Ɗan uwa musulmi, akwai wa'azi wanda sarkin musulmi Umar bin Abdulaziz yake yi ga sahabbansa. Ya kasance yana faɗa musu cewa idan ka shuɗe da zuwa gare su kana mai wa'azi, ka tsaya ka yi musu wa'azi. Idan kai mai kira ne, makon da akwai su tuna akwai an san takardu, wasu za su karɓa a hannun dama, Allah ka saya mu cikinsu, wasu kuma za su karɓi takardunsu a hannun hagu, ba makawa, Allah shi kare mu. To kai masu wa'azi. Akwai kuma yadda ake ma shugabanni wa'azi, su malamai sun sani ko shugabanni ne ya dace a yi musu wa'azi, a tunatar da su zaman kabari, a tunatar da su mutuwa, a tunatar da su sakamakon yana ta ba makawa. Ka tunatar da su ina mawadatansu wanda suka gabata, wanda sun yi suna wadata, akwai abin da ya saura nan tare su cikin kabarin, ko ina talakawansu, akwai wani abin da ya saura ciki na talauci. Kai talaka ka sani idan ka bi Allah, ka bi koyowa ta mai tsira da aminci, iyakarka da talauci nan duniya fa, da ka koma ma Ubangijinka ka shiga kabari, ba ka ba talauci, kun raba kafa, iyakarka da shi nan duniya, Allah ya jarabce ka da shi ya ga imaninka.
Domin ita jarabawa kashi biyu ce, tana iya zuwa akan laifi, laifuka in sun yawa, kuma tana iya zuwa akan jaraba a ga ƙarfin imaninka. Allah ya ga cewa kai lalle kai mai cikakken imani ne, ka tsaya gare shi, ko kana wani tuntuni, kana wani tunani daban. To don haka idan ayan Allah ya jarabce ka talauci, to idan ka tsaya ka bi Allah, ka yi da'a ga manzon Allah, to iyakarka da shi nan, da ka mutu ba ka ba shi, kun raba kafa, ya yi hagu kai ka yi dama. Ka tambaye su talakawansu, akwai talaucin nan cikin kabarin tare da su? Ka tambaye ina halussansu wanda suke jin daɗin magana, suna ma mutane ba'a, suna mutane gatse. Za ka ji mai hali yana ma talaka gatse, in ya zo ya roƙe shi ko ya ce mashi yana jin yunwa ya taimaka mashi, sai ce yana mamakin ƙato ga ruwan famfo yana jin yunwa. Da sauran irin an gama ganganu da mutum yana ganin kamar ba komai ba ne, saboda izgili, saboda shi yana cikin ni'imomi da wadata. Ina idanuwansu wanda suke kallon abin da suke son kallo daidai lokacin da suke son su kalla? Ina jikunkunansu wanda sun ci sun koshin nan suna sheƙi da huskokinsu wanda suka ganin ka ai su kyawu gare su? Ina jikunkunan nan nasu wanda ni'ima ta ratsa ta duniya? Da tambaye su wanda cikin kaburburan nan, menene tsutsa ta aikata ga wa'annan abubuwa? Duka wa'annan abubuwa tsutsa ta bi ta shiga ta hita, duk ta yamuce su, babu wa'annan huskokin kyawawa, babu a kaifansu ma duka ta kakkarya su, ƙasusuwansu ga sunan sun zan ƙwangwalan, komai tsutsa ta yamuce su. To ashe in kana irin wannan tunani, ba za ka rudu da rayuwar duniya ba, ka tashi ka mai da hankali bisa ga neman duniya, yaki halal yaki haram. Yanzu baka tunanin lahirarka, baka ayyuka don tunanin lahirarka. Ina dukkan garkuwarsu da suke da ita ko wasu masu ba su kariya idan shugabanni ne, duk ina masu yi masu hidiman nan da bayansu, duk sun wace tunda sun shiga kabari. Ina abubuwan da sun ka tara, tarkacensu, dukiyoyin da sun ka tara da haram da halal, da ƙarya da gaskiya, da zalunci da komai, duk ina suke? Kamar ba su zauna ba a rayuwar duniya. Ashe yanzu a nan inda suke, dare da rana bai zama daidai gare su ba. Duka wannan zama na kabari ya raba tsakaninsu, ya raba su da masoyansu da suke so, ya raba su da dukiyoyinsu da iyalansu. Ɗan uwa, in muna wannan tunani, to ya kamata mu yi tunanin cewa duk halin da muka samu kawunanmu ciki, to akwai dai zama cikin kabari yana nan. Mu yi aiki domin irin wannan zama, don ba shi da makawa ga kowa. Lalle mu sani yadda muke tarakawa, muke tarakawa ana kaiwa, wata ran za a raka mu ma a kai mu. Lalle mu sani akwai tambaya kuma bayan an sa ka cikin kabarinka an ruhe, da juyawa ɗan uwa za a fara tambayar ka. Lalle masu tambaya za su tambaye ka. Idan Allah ya baka ikon amsawa, Allah shi ba mu iko, to za mu zauna lafiya, za a buɗa mana kabarinmu, za a yalwata mana shi, kuma za a buɗo mana tagogi daga gidajen aljanna suna kawo mana har ya zuwa tashin alƙiyama. Shi ko wanda bai samu amsawa ba, 'yan uwa, to akwai matsala. Allah shi kare mu daga cikin zama cikin irin wa'annan mutane. Ɗan uwa musulmi, mu sani lalle kabari yana magana. Kullum zai yi magana so uku, ya ce shi wa ɗakin duhu ne, shi ɗakin kewa ne, kuma ɗakin tsutsotsi ne. Don haka idan mun san haka, muna tunanin haka, to dole mu yi aiki kyawawa, mu tuba ga Allah subhanahu wata'ala daga miyagun ayyukanmu, mu nemi rahamarsa da taimakonsa da agajinsa, ya sa kaburburanmu su zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Ya zan Allah ya kare mu daga kabarinmu ya zama rami daga cikin ramin wuta.
Uwa musulmi, lalle wanda ya shiga kabarin tabbas bayan gama ruhin shi yana jin ƙarar takalmin ɗan uwansa. Bayan haka ne masu tambaya za su zo masa su tambaye shi kamar yadda muka ce. Idan ya tabbatar da cewa lalle Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, to ya tsira. Za a gwada mashi cewa ka ga gidanka a can cikin wuta, amma yanzu nan tunda ka tabbata ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne, bawan Allah ne, to Allah ya canza maka wannan, ya baka gidan aljanna. Allah ka sanya mu cikin rahamarsa. Haka shi kuma wanda yake munafiki, kafiri, wanda ya mutu da wannan siffa, to idan an tambaye shi ba zai iya bada amsa ba. Don haka shi kuma zai samu matsala tun nan take da masu tambayar za su buge shi, ya yi wata irin ƙara wadda dukkan halitta za ta ji ta, ille mutum da aljan kawai abba su. Allah shi kare mu, Allah shi kare mu. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allah al-azim al-jalil yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu yasma'u ma tasna'un. Qumu ila salati yarham.